Sanatan Amurka Ted Cruz ya yi zargin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kashe kuɗin gwamnati wajen ɗaukar kamfanonin kamun ƙafa a Amurka maimakon mayar da hankali kan magance matsalolin tsaro da sauran ƙalubalen da ke addabar Najeriya. Cruz ya bayyana hakan ne a shafinsa na X a ranar Laraba, inda ya ce maimakon gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kan damuwar da Amurka ke nunawa game da matsalar tsaro da kuma 'yancin addini a ƙasar, ta fi karkata ga ƙoƙarin kyautata martabarta a idon gwamnatin Amurka ta hanyar ɗaukar kamfanonin kamun ƙafa a birnin Washington. Ya ce hare-haren 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da sauran matsalolin tsaro na ci gaba da jefa al'ummar Najeriya cikin fargaba. A cewarsa, waɗannan su ne batutuwan da ya kamata gwamnatin Najeriya ta baiwa fifiko maimakon kashe kuɗaɗe wajen yaƙin neman goyon baya a ƙasashen waje. Cruz ya kuma sake bayyana goyon bayansa ga ƙudurin doka da ake kira Nigeria Religious Freedom Accountability Act ta shekara ta 2025, wanda ya gabatar a gaban Majalisar Dattawan Amurka. Ya ce ƙudurin na neman baiwa gwamnatin Amurka damar ƙaƙaba takunkumi kan jami'an gwamnatin Najeriya da ake zargi da take 'yancin addini ko kuma gazawa wajen kare Kiristoci da sauran tsirarun addinai. Sanatan ya yi zargin cewa wasu manufofin gwamnati, ciki har da aiwatar da dokokin shari'a a wasu jihohi, sun taimaka wajen samar da yanayi da ake ƙarfafa hare-hare kan Kiristoci da sauran tsirarun addinai. Ya kuma yi iƙirarin cewa gwamnatin Amurka na da bayanai kan wasu jami'an Najeriya da yake zargi suna da hannu a irin waɗannan manufofi. Ya ƙara da cewa ya shafe lokaci yana matsa lamba domin a amince da ƙudurin dokar, yana mai bayyana gamsuwarsa da yadda shugaban Amurka Donald Trump ya mayar da hankali kan zarge-zargen take haƙƙin addini a Najeriya. Zargin na Cruz ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da cece-kuce kan yarjejeniyoyi da gwamnatin Najeriya ta ƙulla da wasu kamfanonin kamun ƙafa a Washington domin ɗaukaka martabarta a idon gwamnatin Amurka da majalisar dokokinta. Sai dai gwamnatin Najeriya ta sha nanata cewa tana ɗaukar matakan inganta tsaro a faɗin ƙasar ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba. Ta kuma jaddada cewa jami'an tsaro na ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane da sauran masu tada ƙayar baya. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.